Ai mun ji lokacin da Fir'auna ya tambayi Annabi Musa bayan ya ga yana gaya masa hujjoji wanda za su gamsar da mai hankali cewa tabbas wannan Allah ne ya turo shi, kuma abin da ake kai ba akan daidai ake ba. To daga Fir'auna ya ga cewa mutane kar su gane, shine sai wata tambaya a baya wanda mun ji ta, yake cewa qala fama balul qurunul ula, to meye sha'anin al'amarin al'ummar farko da suka rasu, wanda su sun tafi ba su ma san wannan da'awa ta ka ba, ba su san wannan ubangijin naka ba, ba su me ba, su me ba, to me sha'anin su? Abin da na Musa ya bashi labari, a amsar da ya bashi yake cewa qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wa la yansa. An sami kyau tunda kana so ne ka kautar da hankalin mutane a shiga wani abu ana ce ku ce akai wanda ni ba shi ne ya ba shi aka aiko ni ba. Domin shi mutum koyaushe ana magana ne akan wanda suke raye, tunzura man kana hayya, wanda yake raye ya zai gyara rayuwarsa. Amma ka je kana tattaunawa akan waɗanda suka mutu, me makomarsu, me wannan zai amfane ka? Shi ne sai ba shi amsa, ice sanin sai yana wajen Ubangiji na, kuma Ubangiji na kuma baya kuskure kuma baya mantuwa. Saboda duk wani abu ke da game da su Allah ya sani, amma wa Allah sanin wannan mutanen ba shi ne a gaban mu ba. To da ya gaya masa wannan, Fir'auna, Annabi Musa sai ya ci gaba da yi wa Fir'auna bayani, dalilai akan samuwar Allah, dalilai akan ikon Allah. Wannan hujja da Musa yake kawowa suna ba da sako guda biyu. Sako na farko, dalilai akan samuwar Allah, akwai Allah. Dalil abu na biyu kuma, dalilai akan nuna ikon Allah da kuma tasirin Ubangiji akan halittunsa. Idan ka samu wannan, ka sami imani mai ƙarfi, ka san akwai Allah, kuma ka san Allah shi ke da tasiri a dukkanin halitta. Idan ka san haka, sai ka nutsu da Allah. In ka san haka, sai ka nemi komai a wajen Allah. In ka san haka, ba za ka taɓa daidaita Allah da wani ba. To shi sai faɗi masa wannan bayani. Ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha mahda, ubangijin da nake da ya turo ni gurin ka, kuma wanda nake muku bayani ku gane shi, ku bauta masa, bari ne muku bayanin sa. Shine wanda ya sanya ƙasa da zama shimfiɗa gare ku. Wannan ƙasar da muke takawa muke cin moriyarta, muke takawa muke cin moriyarta, to shine shimfiɗa ta. Ja'ala lakum al-ardha mahda, shine wanda ya shimfiɗa ƙasa ta zama shimfiɗa gare ku. Wasalaka lakum fiha subulan, sannan ya sanya kuma hanyoyi a cikinta, hanyoyi ga sanan a cikinta. Wa anzala minas sama'i ma'a, kuma shine wanda ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi azwajan min nabatin shatta, ya fitar da dangogin tsirrai da shuke-shuke daban-daban iri-iri bihi da wannan ruwa. Bishiye wannan. Wannan shine wanda ya wannan. Wannan dalilin suke nunawa akwai Allah, kuma ikon Ubangiji da kuma tasirin Ubangiji a cikin wato rayuwar bayi. Wannan ayoyin da suke daɗa nuna wato waɗanda suke inkarin babu Allah. Wanda wannan kira shine yanzu duk mutumin da yake shiga cikin intanet yake bibiya zai ga wannan tasirin yin wannan kira. Har abun mamaki a cewa a cikin al'umma ta mutanen Kano an samu da dama wai 'ya'yan musulmi suna kira akan wannan da'awa cewa wai babu Allah, saboda ƙungiya ce mai ƙarfi. Domin za ka cewa waɗanda suke wannan da'awar suna da kuɗi masu nauyi a hannunsu kan cewa aƙidar babu Allah. To abin da ya kamata kowa ya sani, ɗan adam, wato ɗan adam ba shi da ƙwaƙwalwar da ya isa inkarin Allah. Wannan shi ne abin da ya kamata mutum ya sani. Dalili, bari mu ɗauko misalin wannan ayar kawai. Abin da Annabi Musa yake faɗa, akwai Allah, ya ce shi ne ya sanya ƙasa a shimfiɗaɗɗiya.
Kuma ya sanya mata hanyoyi, ya yi duwar watsu, ya koguna, kuma shi ne ya halicci sama da abin da yake cikinta. Sannan kuma shi ke saukar da ruwa, sannan shi ke fito da tsirrai daga cikin abin nan, daga cikin ƙasa. Wa'annan abubuwan za a ce suna faruwa ne babu wanda ya yi su? Yanzu gajeren misali, ba halittar sama ba, ba halittar ƙasa ba, ba halittar bishiyoyin unguwarku ga garuruwanku ba. Wannan masallacin kawai da muke karatu a ciki, a ce da wani zai zo ko a daji a ga wani gini kawai, sai ya ce da ke, kaga wannan ginin? Ya ce abin mamaki wallahi. Ya ce har yanzu ba yin sa aka yi ba, kawai ganin sa aka yi. Za ka ce to wanda ya za ka ce kai mahaukaci ne kuma. Ka ga daji kawai, ka ga gida an yi bene, ka ce babu wanda ya yi shi. To dan Allah, gini irin wannan wanda ake ai gini ai bene, shi ne ban mamaki akan wannan manya-manyan duwatsu da suke doron ƙasa, da manyan koguna da suke doron ƙasa, da sama ga ta nan bata rufto ba, da taurari ga su nan a sama ba su faɗo ba, ga rana a sama bata faɗo ba, ga tsirrai a ƙasa shuka ta fito, a ce duk babu wanda ya yi su. Ai ba zai yiwu ba. To kasancewa waɗannan nan ne akwai wanda ya yi su. Idan ka ce babu wanda ya yi su, sai to waye ya yi su? Amsar da mai inkarin Allah zai gaya maka, ya ce nature ne ya samar da su, ɗabi'a ce. Sai dai to ai shi ke da ai kai ka samu naka Allah, shine nature. Ai ka samu naka Allah. Waye yi su? Ɗabi'a ce. To ashe ɗabi'a ita ce take da superpower, ita wannan abu. Kai bambanci na da kai, na ce Allah ne, Allah Allah ne. Kai ma ka ce kuma ɗabi'a ce Allah. Shi zan ce ko ɗan adam ba shi da ƙwaƙwalwa ya inkarin Allah. Domin kace shi ko to wa ya samar da, wa yake sauko da ruwa? Sai shi ai ɗabi'a ce kawai. To ashe ɗabi'a nan, ai wannan ɗabi'a take samar da wannan. Ni kuma na ce Allah ne, ma'ana kai ɗabi'a ta samar da sama, ɗabi'a ta samar da ƙasa, ɗabi'a tana sauko da ruwa, ɗabi'a ta samar da kaza, ɗabi'a tana kashe mutane, tana ana haifar mutane. Duka ce ɗabi'a ce. Ni kuma na ce Allah ne, me mamaci na da kai? Wanda ni na ce Allah ne, Allah. Kai ka ce ɗabi'a ce Allah. Ita har yanzu ɗan adam ya kasa samun tunanin da zai inkarin Allah. Wa'annan kuma abubuwan gabaki ɗaya da ake ambatawa, rana da wata da taurari, su ne suke nuna alamun akwai Allah. Domin hatta a ɗabi'a, hatta a ababen halitta, akwai abubuwan da ba za ka iya ganin su ba sai dai ka ga tasirinsu. Kuma ganin tasirinsu ya sa ba za ka yi inkarinsu ba. Ka ga tasirinsu, ba za ka yi inkarinsu ba. Yadda za ka ce da mutum, da Allah nuna mun sanyi, ba za ka ce ga sanyi nan ba, amma kana ji a jikinka. Za ka zo ka ce mutum, da Allah nuna min rai, ina rai yake? Ba za ka iya nuna rai ba, amma ka san cewa akwai rai. Domin za ka cewa in mutum ba shi da shi, ga shi, ga tasirinsa. Tasirinsa, ni da kai yanzu muna da rai. Tasirinsa ga wanda ya mutu babu rai. Amma ni da kai ba ni isa ga rai. Amma tasirinsa ya sa na yi imani da shi, ka yi imani da shi. To haka nan ma hankali. Za ka ce wane, ka ce wane ba shi da ƙaira da hankali. Me za ka ce wane mai hankali, wane mara hankali? Da abin da halayensu ne da ayyukansu. Ma'ana tasirin wannan wani abu nuna na tasiri da yana kan cewa akwai hankali. Shi yasa ai wani balaraban kawai ya kashe shi, me ya hujja akwai Allah? Shi haba. Ai in ka ga sawu mai tafiya, ka san akwai wanda ya tafiya. In ka ga kashin raƙumi, ka san akwai raƙumi. Ya ce ka kalli saman nan, ka kalli kogin nan, sama tana zubar da ruwa, kogi yana ambaliya, ƙasa tana abin nan, ka ce babu wanda yake juya su, ai ba zai yi ba. Shi yasa a ƙarshen ayar annabi sai yake cewa inna fi zalika la ayatin li ulil nuha. Wannan akwai dalilai amma ga masu hankali. Ga masu hankali zai iya tabbatar da wannan. Cewa wannan shi ke nuna. Sannan waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, me yau hujjar cewa tunda an samar da su, Allah ne samar da su, tunda aka samar da wayannan babu wanda yake shi yayi su. Allah yake shi yayi su. Ba wanda yake shi ya sama, ba wanda yake shi ya ƙasa, kuma ba wanda yake shi ke yin ruwa, ba wanda yake shi ya halicci mutane, babu. Allah ne kaɗai ce yayi. To wani Allah ne ce yayi, bai samu wani wanda ya ce shi ma shi yayi ba. Saboda mai idan mutum kamar Fir'auna, ai yayi da wa shi Allah ne ko?
To tambaya, Fir'auna ya ce shi Allah ne, amma bai ce shi ne ya halicci sama da ƙasai ba, domin in ya faɗa za a kure shi. A ce Fir'auna, kafin a haife ka, ka ce kai sama da ƙasa, mun ga sanda aka haife ka. Kafin a haife ka kuma ya sama take, ya ƙasan take? Kamar mutum ne ya zo yaro ko ina zuwa bai fi shekara 20 ba, sai akwai wani gini ya shekara 100 ko ya shiga wani ginin kun na gina shi, sai shi mai kai ba ka hankali, to tun kafin ko wani gini ne. To haka nan ba babu wanda ya isa ya ce shi sama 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 gata ba. Dole ya ce shi ya sama, to kai shi aka same ka. Idan kuma wani ya ce a'a, ai tintini iyaye da kakanni suka samar da sama, to da suka mutu yanzu kuma me yake riƙe da ita? Ba wanda ya sai ya wannan amsa. Ba wanda ya sai ce ga wani shi ya dace sama. Ba wanda ya ce ga wani wanda shi ke riƙe da sama. Ba wanda ya sai faɗa haka. Allah ya ce ni nai, kuma na aiko manzanni na su gaya muku ni nai, kuma na so kada littattafai na na gaya muku ni nai. In kuma kuna inkari manzannin nan nawa, babu wanda ya sai ya fito na fito da su. In kuna inkari, ga littafi na, ku zo da irinsa. Duk wanda kace babu Allah, sai dai mutum ba shi da hankali. To inna fi zalika la ayatin li ulil nuha. To shi gaba da ba da hujja akan shi ne wannan Allah yake cewa cikin suratul abu ko am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun am indahum khaza'inu rahmatu rabbika am humul musaytirun am lahum sullamun yastami'una bi falyatu mustami'un bi sultanin mubin am lahul banatu wa lakumul banun am tas'aluhum ajran fa hum min maghramin musqalun am indahum al-ghaibu fa hum yaktubun fasbir lakum. Tambayoyi ne wannan wanda sai amsa. Allah ce am khuliqu min ghairi shay, an halice ku ne da babu, haka kurin kuka faru ba da ya halice ku? Am humul khaliquna, ko ku kuka halice kanku? Haka kurin tsur kuka tsuru babu wanda ya yi ku, ko ku kuka halice kanku? Ko amsa wannan magana. Ko kuma taskokin Ubangiji da yake ruwa ya iska ya rana ya wannan taskokin a hannunku suke? A hannunku suke? Ko kuka jujjuya wannan abubuwa? In kuke juyawa, mutum ya ga dama ya riƙe rana ko ya riƙe wata, ko ya ce sama ta faɗo, ba zai yiwu ba. Ko ya ce gobe kar ta yi, ba zai yiwu ba. Ana ce an mun musaitirun, ko ga juya abubuwa, mutum ya ce rana ba ta fito ba yau, kai ba za a yi gobe ba, ya zai? Kuma haka Allah ya faɗa a cikin suratul izawa ko Allah ke cewa falaula, ya ce duk masu inkarin alkiyama, Allah ce falaula idza balagatul hulqum, me yasa idan rai ya zo zai fita, wa antum hina idh tanzurun, ku kuma kuna kallon wanda zai mutu din, kuna kallon sa. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinina. Idan ku kun ce ba za ku zo wurina ne muku sakamako ba, tarji'una, ku mai da wannan ran, ce kan da karɓa ku isa. Tarji'una ha in kuntum sadiqin, ku mai da wannan ran idan kun ce ba ni nake yin komai ba, ku hana wannan din ya zo gurina ne masa hisabi, ku hana mana in kuntum gaira madini. In dai ku ba za ku hisabi ba, me yasa in an zo ɗaukar rai babu wanda ya sa ya hana da mai tafi? Tun da aka halicci duniya har yanzu ɗan adam ya kasa mutum zai mutu ya ce kada ya mutu. Allah ya ce ku yi mana tahaddi ne Allah ya ce, kuma har tahaddi yana nan. Dalilai ne na hankali wanda ke nuna kan cewa lallai akwai Allah, kuma Allah shi ke da iko a bisa komai, kuma shi ke tasiri a cikin bayansa. To shi ne shi da Annabi sai shi da faɗa mana yadda za mu san Allah, sai ya ce minha khalaqnakum. Kuma wannan ƙasar da aka yi muku bayanin samuwar Allah da ita, da ikon Allah da ita, da tasirin Allah a cikin abubuwan da ya halitta, Allah ce daga gare ta ne muka halicce ku. Minha khalaqnakum, daga gare ta muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, kuma a ita ce muke mai da ku. Kowa nan ake mai da shi. Wa minha, kuma daga wannan ƙasar ce nukhrijukum taratan ukhra, za mu tashe ku a wani jiko na daban don me muku hisabi. Minha khalaqnakum, ita muka halice ku. Akwai ja a wannan? Wa fiha nu'idukum, a ƙasa ake mai da mu. Akwai ja a wannan? To wa minha nukhrijukum taratan ukhra, sai kuma kace kuma akwai ja a ciki.
A ita kuma za mu fitar da ku nan gaba. Allah ya ce wala kad arainahu ayatina kullaha. Hakika mun nuna Fir'auna ayoyin mu gabaki ɗayan su, mun nuna masa hannu da ba da an yi masa, amma fa kazzaba, sai ya ƙaryata, wa aba, yake imani. Amma duk da haka ƙarshe me ya ce? Sai ya koma. Kaga Fir'auna, ku ga yanda mutum in zai jayayya. Fir'auna a nan misali zo ya kawo Fir'auna ya kawo masa ayoyi guda biyu, abin nan ayoyi wato kaso biyu ne. Ayoyi na farko na mu'jiza akan cewa shi Allah ne turo shi. Ayoyi na biyu shine dalili akan samuwar Allah da ikon Ubangiji wanda shi ke bayuwa kuma a je a bauta masa. Fir'auna sai ga cewa wannan magana na ayoyi nan, an halicci sama, an halicci ƙasa, an yi menene, ba zai iya tunkarar su ba, domin yake shi Allah ne. Ko ba zai iya cewa a'a ba Allah ne ya halicci sama ba, sai ga ba zai iya da wannan ba. Da me zai iya? Sai ya ce bari ya tunkari wayannan mu'jizozin. Sai ce wayannan mu'jizozin, sai ce wai tsafi ne. To an yi mu'jizozin tsafi ne. Magana kaɗai ta Allah da ake maka magana shi kuma menene? Ya saukar da ruwa, ya fitar da tsirrai, ya yi kaza, ya yi kaza, bai magana wannan ba. To haka dukkanin wanda yake jayayya akan ƙarya, lokacin da ke kawo masa hujjoji, sai ya fake da wani guri wanda zai iya ɗan cewa wani abu, sai ya bar gundarin abin da ake kira. Ana yi maka magana kan imani da Allah, ka zo kana magana wannan ayoyin, wannan abin nan mu'jizozin, ka ce kana cewa wai tsafi ne. To an ji tsafi ne, ba su ake magana ba. Ya magana kuma Allah, maganar Allah da aka ce shine yayi wannan kuma shi za a bauta, ya wannan magana? Sai ya rufe wannan babu, sai da wani babi wani na ganin shine zai iya ɗan ja a nan wajen. To haka lokacin da kake faɗa mutane dalilai akan su gane gaskiya, haka abin nan haka suke yi. Sai yake cewa ƙala, sai Fir'auna ya ce a ji ita na ka zo mana ne ya Musa, ya kai Musa, litukhrajana min ardina bi sihrika, dan ka fitar da mu daga ƙasanmu da tsafinka. Eh, wai so ake a fitar da su daga ƙasarsu. Ka san sai ake faɗi wannan? Ka san ai saboda su banu Isra'ila ba su ne su ba. Ka san ita nan garin Misira akwai Kibtawa, akwai banu Isra'ila. Kibtawa su ne 'yan asalin asalin gari. Su kuma banu Isra'ila sun zo ne zamanin Annabi Yusuf. To sai yake so ya motsa siyasa. Eh, Fir'aun ɗan siyasa ne na ka taɗi kuwa. Eh, ɗan siyasa ne na tsiya. Sai ce ka zo ne ka fitar da mu da ƙasanmu. Kaga yana so ya faɗa wa Kibɗawa cewa harkan nan ba harkar Allah ba ce ba, harka ce da 'yan gari da ba 'yan gari ba, harka ce ake so 'yan asalin gari a zo a yi galaba a kansu. Sai ya wannan shi ne siyasar da yake. Sai ya fara magana matsalar ƙasa. Eh, za a zo za a kori 'yan ƙasa, za a kori 'yan asalin ƙasa, ga baƙi sun zo sun abin nan za su kori 'yan ƙasa. Wannan shi ne siyasar da ya yi, irin siyasar da abin nan ya yi a Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Ka san irin wannan ya yi. La in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Allah ya ce balillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil munafiqina. Eh, ka gani ina cewa abin nan ai su ne yan asalin Madina, su ne yan abin nan. Ina so ya tayar ya motsa wani abu na siyasa a hargitsa mutane. Haka ake yi. Kuma har yanzu duniya ko da irin wannan ake ci, irin wannan duniya ake ci har yanzu. Ko ta harkar addini sai a fito da wani abu na siyasa, mutum ya makale wani abu kuma ƙarya yake yi. Eh, kuma ƙarya yake yi. Allah ya gane da mu. Shi ne yake cewa kamar siyasar da ake yi, za ka samu 'yan Shi'a kullum siyasarsu Ahlul Baiti, Ahlul Baiti, Ahlul Baiti ke karewa. Ƙarya ne. Ka faɗa min a Iran akwai jinin manzon Allah da aka bashi gwamna ko aka bashi wani hakimi? Babu. Idan gaske ne Ahlul Baiti ko su ku kare, Ai sun da kan cewa duk garin gurin duk wanda ke jikan manzon Allah ne shi za a ɗauko a bashi wani abu, amma babu. A nan Najeriya da suka zo kun nemi jikokin manzon Allah, babu, ƙarya ce kawai. Amma siyasa da mai Ahlul Baiti a ƙarya ne, ba wani abin nan. Ai sai aka cewa kun je Morocco ko kun je da su Morocco, su Yaman, su Jordan, wanda yake jikokin Hassan suna nan, da jikokin Hassan suna Jordan, suna bin jikokin Hussein suna Yaman, dukkanin su duk duniya an san cewa jinin su ne wannan 100%. Ka zo za a baka inda za a baka, ake ba mu ijaza ta karatun Alkur'ani, haka za a baka sunan mutum, an wani, an wani, an wani, an wani, an Rasulullahi. Me isa ba ku zuwa kuna nemo su in dai san jinin manzon Allah ne? Sai siyasa kawai. To haka abubuwa su Allah ya kiyashe mu. Sai ke cewa ka zo ne ka fitar da mu daga ƙasanmu da tsafinka ya kai Musa. To fa lana'tiyannaka bi sihirin mithli, to da sannu za mu zo maka da wani tsafi kwatankwacin wannan. Saboda haka faj'al bainana wa bainaka maw'idan, sai ka sanya mana wani, wato wani alƙawari, wato wani alƙawari tsakanin mu da kai. Wannan alƙawari za ka sa mana la nukhlifu, wanda ba za mu saba shi ba, nahnu wala anta, tsakanin mu da kai. Ka sa mana wani alƙawari, ka sa mana wani lokaci, maw'id, lokaci, cewa mu da kai za mu haɗu, ka zo da sihirinka, mu zo da sihirinmu. Kaga ga baki ɗaya an kautar da mas'ala, ba magana sihiri ake yi ba, ka zo da sihirin. Wala wala anta makanan suwa, kuma ka sanya mana guri. Makanan suwa shine guri wanda yake tsaka-tsaki, ma'ana guri wanda yake zai yi daidai, ma'ana ba kama a ce tsakiyar gari, yadda bai nisa da wanda suke gabas ba, bai nisa da wanda suke arewa ba, bai nisa da wanda suke kudu ba, bai nisa da wanda suke a arewa ba. Shine a samu wani guri tsaka-tsaki, nan za a saka. Ko kuma makanin suwa shine guri wanda yake ayyananne za a saka. To shi sa ne Musa ya ce qala maw'idukum yawmuz zinati. Allah gane da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.